الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marice na Talata, 14 ga watan Rajab a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan ɗaya a shekara ta 2025 miladiya. In ba a manta ba, muna karatu cikin Suratul Insan, inda muka tike da ƙarshen aya ta 6, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. To kenan ya kamata mu tashi farkon aya ta 7, yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. To amma za mu sake dawowa mu fara daga farkon aya ta 5, innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Kuma yau shine darasin mu na biyu a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, innal abarara, lallai bayi na gargari. Lafazin al'abrar jam'u barrin ko barrin. Idan aka ce barrin, nagari guda ɗaya, haka nan ma barrin nagari guda ɗaya, amma al'abrar shine jam'insu. Malam ya ce wa humul muti'una, su ne bayi masu ɗa'a ga Allah. A darasin baya mun faɗi waɗanne ƙa'idoji da sharuɗa mutum yake cikawa a kira shi da suna albarru ko albarru. Ubangiji ya faɗa cikin ayoyin Suratul Baqara: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin, har izuwa ƙarshe. Malamai suka ce walakin albirra ai walakin albarra ne. Abin nufi, Allah yana magana akan nagari, to amma sai ya kawo masdari a madadin ismul fa'ili, sai ce walakin barra, sai birra, sai dai ita nagarta, abin nufi sai dai shi nagari, man amana billahi, shine wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wal mala'ikati, da mala'iku, wal kitabi, da littattafai, wan nabiyina, da annabawa, har izuwa ƙarshe. To da haka wannan shine nagarta, ba abin da na gani ko ka gani ba, ba abin da na yi ra'ayi ko kai ra'ayi ba. Ƙur'ani littafin Allah ne, shi yake fassara kayansa da kansa. Ubangiji shi ne mafi sanin halayyar bayansa. An gane ko? Yanzu wani duk wannan sharuɗan da Allah ya faɗa, albir man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi, har ka kai ƙarshe, in baka cika da sharaɗinsa ba a wajensa, kai ba nagari ba ne ba. In baka zama ɗan ƙungiyarsa ba, kai ba nagari ba ne. In ba ɗan ɗariƙarsa ba ne, kai ba nagari ba ne. An gane ko? To kaga wannan son zuciya kenan.
Kamar yadda na taɓa gaya muku, wani ɗan ɗariƙa ya taɓa cewa ai Malam Jafar da ɗan ɗariƙa ne da waliyi ne. Me ya hana shi walittaka? Rashin shiga ɗariƙa. To kaga wannan sawa Allah sharaɗi ne wanda Allah bai sawa kansa ba, Allah bai sawa addininsa ba. Sharaɗin walittaka imani ne kaɗai da aiki na gari, ba wani abu na uku. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanuna allazina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah. To da haka Allah Maɗaukakin sarki shi yake bayanin manufofinsa a cikin littafinsa. Idan ya ce nagari sai ya ce to ga abin da nake nufi da nagari, ko ga sharuɗan nagarta. Idan ya ce waliyi sai ya ce to ga sharuɗan walittaka. Amma ba kai ne za ka zo ka gaya wa Allah abin da kai kake so a yi ba. A antum a'lamu amillah, kai ka fa Allah sanin abin da yake nufi ko shi ya fi ka sani? Wallahu ya alamu wa antum la ta'lamun. Allah shine masani, ku kan ba ku da sani. An gane ko? To da ka dai Ubangiji ya ce innal abarara, lallai bayi na gargari, yashrabuna suna sha, min ka'asin daga wata gidauniya. Mala ya ce huwa ina'i shurbil khamri, ka'asu shine kofi ko tambulan na shan giyar lahira. Kamar yadda mun faɗa a darasin da ya wuce, akwai bambanci tsakanin kob da kuma ka'as. Kob na shan abu mai zafi, amma ka'asu na shan abu mai sanyi, wanda wannan ya nuna a lahira a aljanna akwai abin sanyi, akwai kuma abin mai zafi. Kamar yadda muke a duniya akwai abin shan sanyi, akwai abin shan zafi, akwai kofin shan abu mai sanyi da kuma kofin shan abu mai zafi. Wannan a ƙa'ida kenan ga waɗanda suka san asalin abin kuma suke kiyayewa. Banda Bahaushe, shi Bahaushe ya sha shayi da moɗa, ya sha ruwa ma da moɗa. Yasa in ka je wajen Balarabe za ka sha shayi da tafkeken kofi sai ya tema dariya. Ba a shan shayi da tafkeken kofi. Me yasa Bahaushe yake haka? Saboda asalin shayi ba abincinsa ba ne, ba ɗabi'arsa bace, bai ma san yadda ake shansa ba. Ina fata an gane. Amma idan ka je wajen masu shan shayi na asali zaka ga kofunan shan shayi daban suke, kuma kofin shan abu mai sanyi shi ma kuma daban yake. Shi abu mai sanyi shi ake ɗiba da yawa, amma abu mai zafi ɗan kaɗan ake ɗiba, da haka kofinsa ɗan tsid zaka gan shi. Yanzu ka kalli yadda buzaye suke shan shayi, sai ka ga abin kamar wasa, kamar ba za a yi ba. Ana zuƙa ana ja kamar ana tsokanar ruwan. To wannan shine ɗabi'ar shan abu mai zafi. Kofin shan abu mai zafi sunansa kob. Shine Allah ya ce wa akwabin mawdu'a. A aljanna akwai kofuna shiryayyu a jere, an aje su a inda ya dace. A nan kuma ya ce ka'asan, a wani waje ya ce wa ka'asan dihaqa, ga kofuna nan kuma cike manya-manya na shan abin sanyi. Ina fata an gane. Kamar yadda na faɗa mana dai a baya, in sake mana bita. Kofi a Hausa sunansa kofi, kuma asali an samo shi ne ko daga Larabci ko daga Turanci. Larabawa sukan ce kob sai su yi ba'un, saboda su ba su da P ko F a yaransu, suna bambanta ko suna maye gurbin F da B. Balarabe in zai ce maka Pepsi sai ce Bepsi. An gane ko? To kof inda Turanci ne kaga za ka rubuta shi da me? F a ƙarshe, Fe ko? Amma inda Larabci ne kob za ka rubuta shi da ba'un. To Bahaushe da ya aro sai ce kofi, ko dai daga Bature ya aro ko kuma daga Balarabe ya aro. Ma'ana dai hatta abin shan shayi shine kofi, sunansa na aro ne a wajenmu, saboda asali ba namu ba ne. Da sunan da abin da ake sha da shi ko da abin shan da shi a mazubin, dukkaninsu arowa makai. Da haka dai Allah subhanahu wata'ala ya ce yashrabuna, za su ke sha, min ka'asin, daga wani kofi ko wata gidauniya ko wani tambulan. Malai ce huwa ina'u shurbil khamri wa hiya fihi, shine kofin shan giya, musamman idan akwai giya a ciki. An gane ko? Wal muradu min khamrin Abinda ake nufi da min ka'asin, ana nufin min ka'asin min khamri. Sai ce tasmiyatul lil hal bismil mahal, an kira sunan wajen zama a madadin abin zaman ko a madadin abin da zai zauna a wajen. A madadin a kira sunan giya, sai aka kira wajen da giyar za ta sauka, shine kofin da za a sha ta a ciki. Mala ya ce wa min littaba'idi, min ɗin nan tana nufin shashi, ay yashrabuna min ba'di alka'as ko min ba'di ka'asil khamr, za su sha daga wani sashi na kofin da ke ɗauke da giya. Abin nufi ba za su shanye duka ba, za su sha su rage, domin sha ka shanye gaba ɗaya yana nuna buƙata, yana nuna talauci. Amma duk lokacin da kaga an sha an rage, to ya nuna me? Akwai wadata, an ƙoshi. Duk yadda kaga mutum ya cinye abinci ya saɗa kwano, sai ka tambaye shi a ƙaro ne? Ba sai an gaya maka yana jin yunwa ba, ba sai an gaya maka bai ishe shi ba, da haƙuri ya ci. Amma da ya ci sai kaga ya rage, to kaga ya nuna maka me? Ya ƙoshi. To aljanna ba a cinye komai a suɗe kwano, ana ci a rage. An gane ko? Wanda wannan yake nuna maka wadata da kuma rashin yunwa da matsuwa a cikinta. To abin lura a nan da kyau shine da Allah zai faɗi 'yan aljanna suna sha, sai ya kawo fi'ili mudari'i a madadin ya ce innal abrara sharibu, kaga fi'ili madi kenan da haka aka kawo, amma sai aka ce yashrabuna. Da an ce maka sharibu sun sha, to ya nuna sau ɗaya za su sha, ba za su sake ba. Amma da aka kawo fi'ili mudari'i yashrabuna, shi ya dullu ala tajaddud. Shi fi'ili mudari'i yana nuna kullun ana tsaka da yin abin. In yanzu suke buƙata za su sha, in an jima ne ma za su sha, gobe ma za su sha, jibi ma za su sha, ko da yaushe ma in suna so za su sha. La maqtu'atin wala mamnu'a. Ni'imar aljanna ba ta yankewa kuma ba a hanawa. Ba lokacin da zaka nema ka rasa, ba kuma lokacin da zai ɗauke. Ba irin abin duniya ba ne. Yanzu abin duniya wani ko kana so ko kana da kuɗin, wani lokaci sai ka nema ka rasa. Yanzu in aka ce nemo mangwaro a yanzu ga kuɗin, sai maka wahala samu, saboda ba lokacinsa ba ne. Nemo ɗinya ba lokacinta ba ne, nemo kaza ba lokacinsa ba ne. Amma ita aljanna kullum duk abin da ake so ana samu, ba lokacin da yake yankewa. Wala kun fiha ma tashtahi anfusukum wala kun fiha ma tad'un. Duk abin da kuke sha'awa za ku samu, duk abin da kuka nema akwai. An gane ko? To shine hikimar kawo shi da siga ta fi'ili mudari'i, yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Ubangiji ya ce kana mizajuha kafuran, mala ya ce tumzaju bihi, abin da aka gauraya shi wannan giyar ta aljanna da shi shine kafur. An gane ko? Kafur kamar yadda muka faɗa suna ne, amma kamannin na lahira ya bambanta da na duniya. A duniya akwai kafur, an gane ko? A lahira ma kuma akwai kafur, amma kafur ɗin duniya ba shi ba ne kafur ɗin lahira. Duk da sun yi kama a suna, amma sun bambanta a haƙiƙanin yadda kowanne yake. Domin kamar yadda malamai suka faɗa, duk wani abu da ka ji sunansa a lahira kuma akwai irinsa a suna a duniya, to na duniyan daban da na lahiran, ba ɗaya ba ne ba. Al-imam Ibn Kasir ya ce ai hadha allazi muzija li ha'ula'i al-abrar min al-kafuri huwa aynun yashrabu biha al-muqarrabuna min ibadillahi sirfan bila mazajin wa yarwuna biha. Abin nufi shi wannan abin da wa'annan suke sha wanda aka cakuɗa shi da kafir, to ba shi ba ne ba wanda bayin Allah maɗaukaka wanda suka fi waɗannan matsayi suke sha. Su abin da suke sha zuryan ne, bayi da gauraye, bayi da mix a cikinsa. Hassan al-Basri ya ce abin da ake nufi da kafur, ya ce fi ɗibir zanjabili, bardul kafuri fi ɗibir zanjabil, ma'ana abu ne mai sanyi, sanyi irin na kafur, amma kuma da ɗanɗano irin na citta, citta irin ta lahira, ƙanshi irin na citta, citta irin ta lahira. Ibn Kasir ya ce wa qad ulima ma fil kafuri min at-tabrid war ra'iha. Abin da yasa Allah madaukakin sarki ya ce mizajuha kafuran, an cakuɗa da kafur, Yace saboda kafur yana da wasu ɗabi'u ne guda biyu wanda an san su, ɗabi'ar sanyi da kuma ƙanshi. To wannan shine abin da ake so a ce da kai, abin shan nan da 'yan aljanna za su sha ko giyan nan ta 'yan aljanna tana da sanyi kuma tana da ƙanshi. To a madadin a faɗa maka sanyin da ƙanshin, sai aka ce an cakuɗa ta da kafur. To me kafur ke da shi? Duk wanda ya san kafur ya san yana da wannan fitattun ɗabi'un guda biyu, ɗabi'ar sanyi da kuma ɗabi'ar ƙanshi. Ba a kafur ba ƙanshi, duk kafur yana da ƙanshi, kafur yana kuma da sanyi. Duk zafin da ake, in ka taɓa jikin kafur zaka ji shi da me? Sanyi, yana da ɗabi'ar sanyi. To da haka Ibnu Kasir ya ce wasu malamai suka ce ba wai kafur ɗin ake nufi ba, ɗabi'ar da ke jikin kafur ɗin ake nufi ta sanyi da kuma ƙanshi. Ma'ana giyar aljanna ta fuskar sanyi kamar kafur, duk canjin yanayi ba ta ɗumi, kamar yadda kafur ɗin duniya duk tsananin zafi in ka taɓa shi ba za ka ji yana da zafi ba, sanyi yake da shi. To sannan kuma tana da ƙanshi, ƙanshi irin nata, kamar yadda kafur ba zai taɓa yiwa ka raba shi da ƙanshi ba. To a nan kaga kamar suna so su ce tashbihi aka yi a nan baligi, an cire adatu tashbihi, an cire wajhu shabahi. Ma'ana yashrabuna min ka'sin kana kalkafuri, suna sha daga wata gidauniya, ana nufin gidauniyar giya wanda giyar kamar kafur take. To ta wace fuska? Ta fuskar sanyi, ta fuskar ƙanshi. Ina fata an gane. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ainan, wata ƙorama ce, yashrabu biha ibadullah, wanda bayan Allah na gargari suke sha daga gare ta. An gane ko? Malai ce badalun min kafurin fiha ra'ihatun. Wannan bayani ne na shi kafur din. Kamar wani ya tambayi Allah ne ya ce, ya Ubangiji, me kake nufi da kafur? Sai ce ainan, wata idaniyar ruwa ce, wata ƙorama ce, wani marmaro ne na ruwa, yashrabu biha ibadullah, wanda bayan Allah suke sha daga gare shi. Shine malai ce min kafurin fiha ra'iha, na kafur wanda ke kanshi. Ay yashrabuna alka'sal mamzujati bil aini, suna shan abin da ke cikin kofin da aka gauraya shi da kafur. Suwa ke sha? Ibadullahi, bayan Allah, bayin Allah, ay awliya'uhu, waliyansa. Kalmar ibadullahi a nan idafa ce khassa, an gane ko? Idafatu tashrifin ne allati urida biha al-ikhtisas. Duk wani da ka sani a duniya ai bawan Allah ne. Ya ibadi fattaqun, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi. Kaga wannan ubudiyya amma kenan. To akwai ubudiyya khassa, Ubangiji ya waru wasu daga cikin mutane ya ce bayansa ne, abin nufi bayi keɓantattu, bayi nagari. Da haka a nan idafa khassa ce, abin nufi Allah ya keɓance su domin sun kasance bayi masu biyayya a gare shi, saɓanin sauran bayin wanda a cikinsu akwai nagari akwai wanda ba nagari ba. Thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. To da haka dai a nan Ubangiji yana nufin bayi nagari, keɓantattun bayi, daidai da faɗin sa wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Kaga nan ma ubudiyya ce khassa. To shine sai aka faɗi sifofin su kaza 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 da sauransu. Amma in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abdan, wannan ubudiyya amma, kowa bawan Allah ne. An gane ko? To da ka yashrabu biha ibadullah, keɓantattun bayan Allah suna sha daga wannan korama. Yufajjirunaha tafjiran, suna jawo ta jawowa, ma'ana idan sun sha ruwan sai ya daɗa bulbulowa, idan sun ja sai ruwan ya daɗa bulbulowa, baya ƙarewa, baya yankewa, ba irin ruwan duniya ba, in kana ɗiba kana ɗiba yana ƙasa yana ƙasa har ka zo ka neme shi ka rasa, ba haka ba ne ba. To sannan kuma wasu malamai suka ce suna iya jan ruwan su kai shi duk inda suke so a aljanna. Duk inda aka yi wa yaron ɗin ruwan, tsawon tafiya baya sa ruwan ya yi mai ya kasa zuwa. Duk tazara in an ja ruwan zai je kuma da ƙarfinsa. Saɓanin ruwan duniya, duk ƙarfinsa in ya nesa sai kaga yayi mai yayi rauni, ya ragu, wani wajen ma sai kaga ba zai je ba. To shi na aljanna ba haka ba ne. Malai ce yaquduna haythu sha'u min manazilihim, suna jan ruwan duk inda suke so a cikin gidansu na aljanna.
Allah ka sa mu cikin su da rahamarka. Al-Imam Ibn Kasir ya ce ay yatasarrafuna fiha haythu sha'u, abin nufi suna yin yadda suka ga dama da wannan ruwa a duk inda suke so. Haythu sha'u, duk yadda suka so, wa aina sha'u, da duk inda suke so, min qusurihim, daga gidajensu masu girma, benaye da sauransu, wa durihim, da ƙananan ɗakuna, wa majalisihim, da mazaunansu, wa mahallihim, da wajajen saukarsu. Ibn Kasir ya ce wa tafjiru, abin da ake nufi da at-tafjir, huwa al-imba, shine bubbugowar ruwa, kama kala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Da ka fajjara yufajjiru tafjiran, anba'a yunbi'u inba'an kenan, bil aini la bil hamza. To sannan ya ce wa qala, kuma Allah madaukakin sarki ya ce wa fajjarna khilalaha khilalahuma nahara, wa fajjarna khilalaha, wa fajjarna khilalahuma nahara. Na'am. Imam Mujahid ya ce yufajjirunaha tafjiran yaqudunaha haythu sha'u. To haka nan Ikrima da Qatada suka faɗa. Imam Sauri ya ce yusarrifunaha haythu sha'u ko yusrifunaha haythu sha'u, suna jujjuya ruwan duk yadda suka ga dama, duk inda suka ja shi kuma sai ya bi su. To kamar mun tambayi Allah Maɗaukakin sarki, waɗannan bayin da kace ibadullahi, ainan yashrabu biha ibadullahi, ƙorama ce da bayin Allah keɓantattu suke sha. To ai kowa zai so ya san me suka yi wa Allah ya ba su wannan daraja, ya hore musu su sha daga ƙoramar aljanna. Domin ba wai faɗar bayan Allah shine ya fi burgewa ba, abin da suka yin suka samu wannan ɗin shi ake so a isan maka, shine saƙon, dan kai ma ka yi dan ka samu irin abin da suka samu. Limisli hadha falyamalil amilun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. To shine mala ya ce thumma zakara sababa hadhihi ni'am, sai Ubangiji zai ambaci dalilan da yasa suka samu wannan ni'ima dan na baya su koyi su ma su samu. Faqala, sai ya ce yufuna bin nadri, suna cikawa da bakance. Mala ya ce fi da'atillahi, wanda suka yi na yi wa Allah da'a. Sai ya ce wan nazaru huna, kalmar bakance a nan kalimatu shahada, ita ce kalmar shahada, Allah ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, ita ce shaidawa annabi Muhammadu manzon Allah ne, kuma Allah shi kaɗai yake bai da abokin tarayya a cikin bauta. To haka malam ya keɓance kalmar annazaru a nan, amma in ba haka ba asalin kalmar annazar kalma ce wacce take mai faɗin ma'ana, shine duk wani alwashi da mutum ya ci tsakaninsa da Allah ta hanyar yi wa Allah magiya, ta hanyar yi wa Allah sharaɗi, in kai mun kaza zan yi kaza, to wannan ya zama bakance. To kuma shi bakance asalinsa ba wajibi ba ne, amma idan mutum ya yi to kuma cika shi mai wajibi ne. Ubangiji ya ce wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq, lalle su cika bakancansu kuma su yi dawafi. Wal yufu, lamun din lamul amri ce, daidai da liyunfiq zo sa'atin min sa'ati, daidai da liyasta'dhin kumul ladhina malakat aymanukum. Daka wal yufu, lalle su cika nuzurahum, bakance bakancen da suka yi, wal yatawafu bil baitil atiq, kuma su yi dawafi. To maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ka'idojin bakance cikin hadisai ingantattu. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da Imam Malik ya rawaito da sanadi har izuwa uwar muminai Aisha, Allah ya kara mata yadda. Tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nazara ay yuti Allah falyuti'hu wa man nazara ay ya'si Allah fala ya'sihi. Duk wanda yayi bakancan zai yi wa Allah da'a to lallai ya cika. Idan ka ce Allah idan ka bani jari na kuɗi kaza to ni kuma zan rinka yin sadaka kullum ta naira kaza, to sai Allah ya baka jarin, to sadakar ta zama wajibi a kanka. Allah in ka sa na ci jarabawa to ni kuma sai na yi azumi na kwana kaza, to wannan azumin in dai ka ci jarabawa to ya zama wajibi a kanka kamar na Ramadan. Allah in dai ka sa matata ta sauka lafiya to ni kuma sai na yanka raƙumi kaza, to sai ta sauka lafiyar, to yanka wannan adadin raƙumar ya kama ka. Duk abin da yake da'a ce ga Allah Lallai ne dole idan ka ce Allah in kai mun zan maka, to in yi maka sai ka yi. Ina fata an fahimci wannan. To sai dai akwai abin da mutane sukan wuce gona da iri, da'a ce amma sai su sa mata wani sharaɗi wanda shi sharaɗin ba dole ba ne. To a nan sai a cire sharaɗin da ba na dole ba, a cika abin da shine dole. Misali, mutum ya ce idan Allah ya bashi kuɗi kaza ko ya biya masa buƙata kaza zai tafi aikin haji a ƙasa. To kaga tafiya a ƙasan ba sharaɗi ba ne. To da haka a nan idan buƙatar ta biya, abin da ya lazumce ka shine ka je aikin haji, amma tafiya a ƙar bai hauka ba. Sai ka tafi akan abin da Allah ya hore maka, in a mota ne, in a jirgi ne, in jirgin in pilgrim ne, in kuma international ne, wanda dai Allah ya hore maka. Domin Larabawa a lokacin jahiliya har zuwa farkon musulunci, sahabbai sun kasance suna irin haka, annabi ya hana. Wani sai ya ce maka zan in buƙata kaza ta biya to sai na yi aikin haji, kuma a cikin aikin hajin ba magana, da haka har ya gama ba zai magana da kowa ba. To kaga aikin hajin shine wajibi, amma rashin magana ba inda ake bautawa Allah da rashin magana, sai dai in magana ta zama mai sabo. Falyaqul khairan aw liyasmut. In ka san alheri zaka faɗa to faɗar ta fi shirin, amma in ka san sharri zaka faɗa to shirin ya fi maganar. Ina fata an gane. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, shi ma dai hadisin na Aisha. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga gidan Aisha, sai tarar da mata ana ta hira. To sai annabi ya zauna yana kallon kowa, sai ya lura cikin mutanen da suke hirar akwai wata mata, ita ba ta magana, in an yi abin dariya ba ta dariya, sai dai kawai ta gintse, a ga alamar abin ya ba ta dariya amma ba za ta dara ba. In an yi abin da ya kamata ta amsa sai a ga ta ki amsa ba. Sai manzo Allah ya ce wai waccan me yake damunta ne? Sai Aisha ta ce ai ta yi bakance ne za ta je aikin haji har ta gama ba za ta yi magana ba, kuma yanzu ta fara bakancen nata. Da shine sai manzo Allah ya ce takallami hadha min amril jahiliya. Manzo Allah ya ce a'a, saki jikinki ki magana, wannan al'amari ne na maguzanci. Kafa wa kanka sharaɗin cewa ba za ka yi magana ba baya daga cikin abin da Allah yake nufi na a cika bakance da shi, ko da an yi bakancen a kansa. To shi yasa a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana, ko a wannan hadisin ka yake gaya mana cewa wa man nazara ay ya'si Allah fala ya'sihi, duk wanda ya bakancen zai saba Allah kai ya saba masa. Ayyuka na jahiliya ai saban Allah ne, to da ka cika su baya yiwa. To haka nan da wani zai yi bakance ce idan na samu kuɗi sai na sai wa mashaya giya, giya katan kaza sun sha, ko in Allah ya biya masa buƙata kaza sai ya biya wa masu zuwa gidan kallo mutum kaza kuɗin gate ɗin shiga. Duk wannan aikin sabo ne, ko ba haka ba? Ko buƙatar ta biya ba za ka yi haka ba. Wasu malaman suka ce in buƙatar ta biya ma ruwa ta sha, wannan cika bakancan babu shi a kanka. Wasu kuma suka ce sai ka canja da na halal. Ka ce in buƙata ta biya za ka sai musu giya kirar guda, to yanzu sai ka sai musu pop cola, sai ka sai musu Pepsi, sai ka sai musu da sauransu. Ina fata an gane. Sai ka sai musu furar Rufaida sai su sha. Kaga an musanya haramun da me? Da halal. Amma waɗansu malaman suka ce a tunda dai ba cayi Rufaida zai siya ba, cayi ba cayi pop cola zai siya ba, giya ya ce zai siya, to ita giyar ba zai siya ba, kuma ba siya sai wani abu ba. Ina fata an gane. To dai an ce wa man nazara ay ya'si Allah fala ya'sihi. To haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce la nazara libni adama fima la yamliku, babu bakance akan dan adam cikin abin da ba nasa ba. Kai bakance ka ce in na ci jarabawa sai na yi sadaka da mashin ɗin Malam Sufiyanu. To ai kaga ba naka ba ne, ba naka ba ne ba, sai ka bari sai da naka. Bahaushe ya ce kyauta da abin wani mugunta. To da haka ba a yin haka. La nazara libni adama fi ma la yamliku. Ko miji ya ce idan na samu kaza kaza sai na yi sadaka da jeran matata. Jeran matarka ba naka ba ne. Ko ita mace ta ce in buƙatar ta kaza ta biya sai ta yi sadaka da kwanan shinkafa na mijinta. To ai kwanan shinkafa mijinki ba naki ba ne. Da haka in so kike ki yi sai ki siyo naki na kanki. Ina fata an gane. Da haka dai Ubangiji ya ce suna cika bakance. Malamai suka ce a nan yabo Allah yake yi, kuma a lokaci guda yana nuna mana cewa cika bakance ibada ce babba.
Na daga cikin ladan da ake samu, har ana samun shiga aljanna, har ana samun asha daga ƙoramar aljanna. To ka ku ashe ba ƙaramar ibada ba ce. Kenan rashin cika bakancan akwai matsala. An gane ko? Rashin cika bakance akwai matsala. In dai cika bakance akwai lada, to rashin cika bakance fa akwai matsala, akwai zunubi. Shi yasa azumin bakance shi kadai ne azumin da ko ka mutu ana binka sai an biya maka shi. Amma ko azumin Ramadana, idan mutum ya mutu ana bin sa, ba azumin ake biya masa ba, ciyar masa ake. Amma shi azumin bakance, in ka mutu ana bin ka, dole shi za a biya maka, azumin za a yi maka. An gane ko? Domin wata mata ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce: "Inna ummi matat wa alaiha sawmu nazar, afa asumu anha?" Mahaifiyata ta mutu akwai azumin bakance a kanta, shin zan iya yi mata? Sai manzo Allah ya ce: "Ara'aiti law kana ala ummiki daynun, a anti qadiyatahu anha?" Gaya min, da a ce bashi aka mutu aka bar, mahaifiyarki ta mutu ta bari ana binta, zaki biya mata? Sai ta ce: "Ƙwarai zan biya mata." Sai ce: "Fadainullahi a haqqu an yuqda." Yayi bashin Allah shi fi cancantar a biya. Da haka manzo Allah ya ce ta je ta biya wa mahaifiyarta wannan bashi na azumin bakance da ake bin mahaifiyarta. Ubangiji madaukakin sarki dai ya ce yufuna bin nadri, suna cika bakance. To amma malam a nan ya ce bakancen ana nufin kalmar shahada, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai ce wa mashtamalat alaihi min da'ati, da duk abin da kalmar ta kunsa na dangogin ayyukan da'a. Wa yufuna nazara bil qiyami bil wajibati, kuma suna cika bakance na tsayuwa da ayyukan wajibai, wal mandubati, da kuma mustahabbai, bi qadari da'a, gwargwadon biyayya. Iz la yukallifu Allahu bi qadari daqa ne a nan, gwargwadon iko. Iz la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, domin Allah baya dora wa rai sai abin da ya san za ta iya. Ubangiji ya ce wa yakhafuna, kuma suna tsoron yauman, wunin da kana sharruhu, sharrin da ke cikinsa ya kasance mustatiran, mai aukuwa ne babu makawa. Malai ce ai wa yadummuna ma'a ta'ati khawfal maqami amama Allah yawmal qiyamati. Abin nufi gashi suna bin Allah, amma kuma tare da haka kuma suna tsoron gamuwa da shi. To wannan shine sanin Allah na gaske. Kane wa Allah da'a kuma tare da haka kana tsoron sa, to wannan shine yake nuna ka san Allah. Amma ka samu mutum baya bin Allah kuma baya tsoron Allah, to wannan fajircinsa ya kai fajirci. Ko ka samu mutum yana bautawa Allah amma kuma yana jin ai kakarsa ta yanke saƙa, to wannan ya zama zindiki kenan. Irin abin da zaka ji 'yan hakika suna fitowa suna faɗa, su in dai Allah bai sa shehu wani a aljanna ba, to ba sa son aljanna. A satin nan sai da na ga wani mahaukaci ya yi faɗan irin wannan magana, ya ce shi son da yake wa Shehu Ibrahim, da za a je lahira Allah ya sa Shehu Ibrahim a wuta, shi a ce ya tafi aljanna, zai ce Allah ba na son aljanna, haɗa ni da shi. Kuma ya ce da a ce zai ga Shehu Ibrahim a aljanna, shi ma ya taho zai shiga aljanna, sai Shehu Ibrahim ya ce wani kai tafi wuta, ya ce zai haƙura da aljanna ya tafi wuta. Wannan shine zindiƙanci. Ko a ce kana da imani kake wannan magana ga Allah, zindiƙanci ne, raina Allah ne. Ko abin da zaka ji suna faɗa, su ba suna bautawa Allah ba ne dan aljanna. Duk wanda ya bautawa Allah dan aljanna wai makwaɗaici ne. Su ba suna bautawa Allah ba ne dan tsoron azaba. Duk wanda ya bautawa Allah dan tsoron wuta matsoraci ne. To kaga wannan raini ne da wulakanci. Ko annabawa Allah ya ce suna tsoro na kuma suna kwaɗayin abin da ke wajena. Ko mala'iku, yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'maruna. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Imaninka ya kai na mala'iku, to ko mala'iku suna tsoron Allah. Wa yakhafuna azaba, inna azaba rabbika kana mahzura. To da haka Allah subhanahu wata'ala ba a gaya masa haka, amma sau da dama zaka ji sufaye suna faɗa wannan, ko baka ji suna faɗa a bakin su ba, ballantana gashin suna faɗa a bakin su. In ka karanta littattafan su zaka ga suna faɗa haka. Ba waɗanda suke raina Allah irin sufaye, ba a taɓa ba.
Wanda za su fito su gaya wa Allah abin da suka ga dama, wai kuma da sunan ma'arifa, sanin Allah ne. Ba a taɓa ba. Shi yasa da yawancin shehunnansu a baya zindiƙai ne, haka aka rinka yanka su a tarihin duniya. Sarakunan zamaninsu suka rinka kashe su, irin su Hallaju, an gane ko, irin su Ibn Arabi, duk kashe su shugabanninsu suka yi a lokacinsu, saboda suna zagin Allah. Yanzu nan su faɗi kalma ta zagi ga Allah abu ne mai sauƙi. Daman a waƙoƙinsu ka ji suna sa'antar da, suna nuna shehunansu sa'annin Allah ne, ko suna ɗaukar abin da yake na Allah suna ba su. Wannan ya fi komai sauƙi, ruwan dare ne gama duniya. Su rinka nuna annabawa kamar abokai ne na Allah, alhalin ba abokai ba ne na Allah. Shehunnai kaga ana nuna kamar wasu iyayen giji ne ga Allah, tsoronsu ma yake yi, wanda kuma ba haka ba ne ba. Kuma a lokaci guda za su ce maka wai su suka san Allah. Ina sanin Allah ana? Wulakanta Allah dai subhanahu wata'ala. To da ka darasin da wannan ayat ta cike da shi, ga biyayya ga Allah, ga tsoron Allah, to wannan shine sanin Allah. Shi yasa Allah ya ce afa aminu makarallah, shin suna jin ba matsala ne, sun lamunta da dukkan wani abin da Allah yake da shi, suna ganin su sun wuce? Fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Babu wanda yake sakin jiki da jin cewa Allah ba zai masa komai ba sai hasararre. Domin Allah a isarsa yana iya yin abin da ya so a lokacin da ya so, ba wanda ya isa ya ce masa dan me. Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun, aw amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun, afa aminu makarallah. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala abin girmamawa ne, abin tsoro ne, kuma abin kwaɗayin samun rahama ne daga gare shi subhanahu wata'ala. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce yufuna bin nadri, sannan ya ce wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Shine mala ya ce wa yadummuna ma'a da'ati khawfal maqami amama Allah yawmal qiyamati ay yu'minuna bil ba'thi. Abin nufi sun yi imani da ranar lahira. To kuma shi wannan ibadar ta tsoron Allah kadai da firgicin yaya za a gamu da shi, shi kadai yana iya sa ka samu aljanna bayan imani. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ubangiji ya ce duk wanda ya ji tsoron gamuwa da Allah, wanda wannan tsoron ya gadar masa hana zuciyarsa sakata tawala ta yi abin da take so saboda ya san akwai gamuwa da Allah, to fa innal jannata hiya al-ma'wa, aljanna ita ce makomarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya taba hada wa mutum tsoro biyu, ka tsorace shi a duniya kuma ka je lahira ya bakka a cikin tsoro, baya haka. In dai ka tsorace shi a duniya to a lahira zai amintar da kai, in kuma ka ki tsoronsa a duniya to sai ya jefa ka a tsoro a lahira. Allah ka sa mu cikin bayi masu tsoronka. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi yafi kowa tsoron Allah. Shi yasa a hadisai masu tarin yawa sai ce ana akhshakum lillahi wa atqakum lahu, na fi ku tsoron Allah, na fi ku kiyaye dokokinsa, na fi ku sanin Allah, na fi ku tsoronsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin wani abu da zai nuna maka wargi ko wasa ba game da sha'anin Allah, wanda wannan ya nuna maka yafi kowa sanin Allah, yafi kowa tsoron Allah. Nana Aisha ta ce idan hadari ya haɗu annabi yakan tsorata matuƙar tsoro, ya kasa zaune ya kasa tsaye, ya shiga gida ya fita, ya shiga gida ya fita. In dai aka yi hadari baya nutsuwa sai ya ga ruwa ya sauka. Aisha ta ce wata rana na tambaye shi, na ce wai me yasa na lura in dai hadari ya haɗu ka daina nutsuwa har sai an fara ruwa? Sai ce Aisha, tsoron Allah nake kada hadarin ya zama na halaka, domin an taɓa yi wa wasu mutane irin wannan hadarin sai suka yi ta murna suna shewa sun ɗauka ruwa ne, amma ashe ba su san wuta ce Allah ya ƙunso ta a cikin hadarin ba ya ƙona su da ita. Ana nufin adawa. Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bihi rihum fiha azabun alim. Da aka ya ce tsoro nake ji kada hadarin al'umma ta ya zama irin hadarin adawa. To dan Allah wannan shine halin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da Allah ya ce masa inna fatahana laka fatahan mubina har zuwa ƙarshe liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Amma a wannan lokacin ƙwazansa da ƙoƙarinsa da himmarsa sai ta ninninka ta da. Sai.
Da ta kai Allah yana ce masa ban saukar maka da Qur'ani fa dan ka sha wahala ba. Don manzo Allah yakan yi sallar dare har kafafuwarsa su kumbura su yi sintim, ba zai daina ba. Har in sun yi sintim din su rinka fashewa suna ruwa, amma bai daina ba. Aisha ta ce dan me kake sallar nan bayan an ce an gafarta ma? Yace afala akunu abdan shakura. To wannan shine sanin Allah. Umar ɗan Khattabi bayan yayi duk abin da yayi, an masa albishir da aljanna, ƙwazonsa da himmarsa sai aka ga ta ƙaru. Aka ce ya haka Umar? Ya ce wallahi ko da ƙafa ɗaya ta dama ta shiga aljanna, in ta hagun bata shigo ba, ba zan daina bin Allah ba, saboda tsoron kar ya ce fita, tare da sun san cewa fa Allah baya saba alƙawari. Amma wannan shine sanin Allah, saninsa ya gadar maka da ganin girmansa, sanin da zai gadar maka da tsoronsa. Amma sanin garawa ga lada, ai maganar banza ce, ai sanin gwari ne ga masallaci. An nuna wa mutane addini ba komai sai kiɗa, sai holewa, sai biki, kullum cikin kiɗa-kiɗe da raye-raye da sharholiya. Kuma wai ana nuna maka wannan wai wani lada ne ma a cikinsa. To wannan ko shakka babu ba sanin Allah ba ne, sai dai kamar yadda na faɗa irin sanin gwari wai da masallaci. An ce gwari kin san Allah, ta ce ga gida ga gida, wai ita makociyar masallaci ce, ta ji kuma musulmi suna cewa ai masallaci ɗakin Allah. To irin wannan sanin suka yi wa Allah, amma wallahi sani na haƙiƙanin sani ba su yi wa Allah wannan sanin ba. Wa ma qadarullaha haqqa qadari, ba su girmama Allah irin girman da ya kamata a bashi ba. Dan mutumin da zai saba wa Allah ya ce ya yafa sallah ko an yafe masa, ko in an je lahira shehu zai yi zanga-zanga ko da ƙarfin tsiya sai an kai su aljanna, ko kuma duk wanda ya je aljanna in ba ɗan ɗariƙar su ba ne, ko Allah ya ce zai sa shi aljanna za su yi tawaye. To kai ka san ƙarya yake wannan, bai san Allah ba. Na san kun ji wani rafkananne gafili gafalalle wanda yake faɗa wai falalasi da Abdulkadir. Ai mala'ika ya ce kaza kaza, Sidi Abdulkadir ya ce za a yi bala'i, wai a lahira wai Sidi Abdulkadir ya ce za a yi bala'i, saboda baka san da wa kake magana ba. Wai Sidi Abdulkadir ya ce sai ma ya ƙona wuta kowa ma ya huta. Wannan wasa da Allah ne, kwata kwata ba su san Allah ba. Wallahi shiriri ta ce kawai fal a ciki. Shi yasa Allah ya ce wa dharil ladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahawan wa gharratuhumul hayatud dunya. Kyale waɗanda suka riki addinin su wasa da wargi, duniya ta ruɗe su. Wa zakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyyun wala shafi, har izuwa ƙarshe. Allazina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahawan wa gharratuhumul hayatud dunya falyawma nansahum kama nasu liqa yawmihim hadha wa ma kanu bi ayatina yajhadun. Haka Allah ba abun wasan kowa ba ne ba. Shi yasa a hadisin Bukhari lokacin da aya ta sauka cikin suratul mu'minuna, Ubangiji ya ce wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Su ne waɗanda suke bayar da abin da muka ba su na dukiya ta hanyar sadaka da zakka da kyauta, wa qulubuhum wajila, kuma tare da haka zukatansu suna cike da tsoro, annahum ila rabbihim raji'un, cewa sun san za su koma ga Allah, su yi sadaka kuma suna tsoro. Wanda a ɗabi'a ta ɗan adam in ya baka abu ji yake ne ya isa, taƙama yake ma. To shi Allah ba haka ake masa ba. Ka yi abin da ya saka kuma kana tsoro, dan kar ya ce ban karɓa ba, dan kar ya ce ban yadda ba, ka rasa abin kuma ka rasa ladan. Da haka su bayin Allah suna yin abin da Allah ya ce kuma suna tsoro. Aisha ta tambayi manzo Allah ta ce ya ma'aikin Allah, wai wannan mutanen da Allah yake magana a nan ana nufin mazinata ne suna zina kuma suna tsoron Allah? Ana nufin mashaya giya ne suna shan giya kuma suna tsoron Allah? Sai manzo Allah ya ce la yabnata Siddiq, ba haka ba ne, wannan fahimta taki ba daidai bace, ba haka ake nufi ba. Ba fasikai Allah yake magana a nan ba, bayi na ƙwarai suna sallah kuma suna tsoron Allah, suna zakka suna tsoron Allah, suna azumi suna tsoron Allah, suna bin iyaye suna tsoron Allah. To in dai mutanen ƙwarai wannan shine halinsu, to mutumin da bai kai su ba ya kamata ya kasance, ya kamata ya kasance. Allah ya sa mu dace. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa yut'imuna at'ama, kuma suna ciyar da abinci Ala hubbihi, bisa ga sonsa, ai at-ta'am, shi abincin, wa shahawatihim lahu, a lokacin suna matuƙar sha'awar shi abincin. Mala ya ce wa ala bi ma'ana ma'a, ala a nan ma'anarta shine ma'a. Wa yut'imuna at-ta'ama ma'a hubbihi, suna ciyar da abinci tare da san da suke masa. Abin nufi, idan za ka yi sadaka ba sai abu ya lalace ka daina so ba, sawa'an abinci ne, sawa'an tufafi ne, kai koma dai menene. In za ka yi sadaka, in dai sadaka ce wacce kake so Allah ya karɓa, to ka yi a lokacin abin yana da daraja, yana da kima, kuma kana so. Ya dama in ka daina son sa ka bayar, ai taimakon ka akai, ba kai kai taimako ba. Amma lokacin da ka bayar kana so, to a lokacin ne zaka ji zafin rabuwa da shi. To jin wannan zafin bayan ikhlasi sai ya ƙara maka lada. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ciyar daga kyawawan abin da kuke da shi na dukiya, wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, da kuma daga abin da muka fitar muku na daga ƙasa, shi ma mai kyau. In abinci ne bai lalace ba, in tufafi ne ba su tsufa ba, ka ɗinka sababbi ka bayar. Lokacin da zuciyarka take nuna maka kai kayan fa suna da kyau, za su yi ma kyau, ɗauki ka bayar. Wanda za ka bashi shi ma mutum ne kamar ka. Ƙaddara kai kai ne mabuƙacin, za ka so sai ya riɓe a baka? Za ka so sai ya lalace a baka? Ya kamata kai ma ka tuna ɗan uwanka mutum ne kamar ka. Kuma kamar yadda na sha faɗa a misalance, ita sadaka transfer ce, ka bayar a dan ne a baka a can, ko ba haka ba? Da yaren zamani yadda za mu fahimta, yanzu idan ka zo wajen mai POS ka bashi 1,000, kana tunanin a can a baka nawa? A karɓi nawa? 1,000. Idan ka ba da 1,000 a nan sai aka baka 800 a can, za ka ji daɗi? In so samu ne ka ba da 1,000 a baka 1,000 a can. In ma so samu ne ka ba da 1,000 a baka 1,500, sai ka fi son haka. To Allah zai maka haka, amma ga ƙa'idojinsa, ga sharaɗinsa. Idan ka bayar da mai kyau, to sai baka mafi kyau. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء الله واسع عليم. To da ka matuƙar kana so ka ci ribar sadakarka, ka ci ribar kyautarka, to ka rinka yi da abu mai kyau. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah ce ba za ku taɓa samun aljanna ba har sai kuna ciyarwa daga abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Duk abin da kuka bayar kuma Allah ya sani. In lalatacce ne ya sani, in mai kyau ne ma ya sani. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka bayar shi zai mayar muku, kuma shi Allah shine fiyayyen masu azurtawa subhanahu wata'ala. To kaga wannan ayar tana nuna mana falala ta sadaka, falala ta kyauta. To sannan kuma musamman sadakar da kyautar ta abinci. Ɗan adam ƙololuwar abin da ya fi buƙata a rayuwa shine abinci. Duk abin da ɗan adam yake na buga-bugar rayuwa don ya samu mai abinci ne. Duk wanda ya wuce matsalar abinci to shi yake cikin kwanciyar hankali. Amma matuƙar ɗan adam yana cikin barazanar abinci to yana cikin gararin rayuwa. Shi yasa sau da dama ayyuka na alkhairi Allah yakan ce a ciyar, a ciyar, a ciyar, saboda a kawar da yunwa, saboda mutane su samu natsuwar da za su bauta wa Allah. Da haka Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama, su wa'ancan bayin Allah na gari wanda za su sha daga ruwa kana mizajuha kafuran, to daga cikin ayyukan da suka yi a rayuwarsu ta duniya shine sun ciyar da abinci. Ala hubbihi, a lokacin da ake ƙaunar abincin. Waɗansu malamai suka ce ala hubbihi, a lokacin da suke son abincin. An gane ko? Ko a lokacin da shi miskinin yake son abincin. Duka waɗannan fassarorin duk suna shiga ƙarƙashin ita wannan ayar da makamantanta wanda sun maimaitu da yawa a cikin Alƙur'ani. Wa suke ciyarwa? Miskinan shine miskini, domin kalmar yut'imuna fi'ili ne mudari'i kuma muta'addi, ya ta'adda ila maf'ulaini. At-ta'ama shine maf'ulul awwal, Miskinan shine maf'ulul thani, an gane ko? To sannan wa yatiman wa asira kuma adafi ne. Da haka suna ciyar da abinci wa miskini. Mala ya ce faqiran, faqiri ake nufi. To faqiri da miskini wani lokaci sukan zo guda, wani lokaci sukan bambanta. Suna daga cikin kalmomin da in sun haɗu ma'anarsu takan bambanta, in sun rabu kuma to kowace takan ɗauki kanta da ‘yar uwarta. Kamar kalmar annabiyu ne da as-salihu, kamar kalmar da almuslimu ne da almu'minu, an gane ko? To haka almiskinu da alfaqir, wani lokaci zaka ga Allah ya haɗa, wani lokaci kuma ya raba, an gane ko? Wani lokaci a ce miskinan kuma a faɗi lil fuqara'i wal masakin misali, kaga al fuqara kuma an faɗi al masakin, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin har izuwa ƙarshe. To a nan fakiri daban, miskini daban, saboda sun haɗu. Amma idan an ce miskini kaɗai babu fakiri, to da miskini da fakiri duk sun zama ɗaya, duk su ake nufi. To a nan Allah ya gabatar da ciyar da miskini. Menene miskini? Miskini shine mai ƙaramin ƙarfi da Hausa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Muslim ya ce laysal miskinu bihadha tawwab. Mai bara ko roƙon mutane ba shi ake nufi da miskini ba. Walakin miskin alladhi la yajidu ginan yughnihi, sai dai miskini shine wanda bai da abin da yake wadatarsa. Ba wai bai da shi duka ba, yana da shi amma baya isarsa. Ba kuma ana nufin mai nakasassar halitta ba, ba kuma ana nufin mara aikin yi ba, a'a, yana da aikin yin, kuma ta yi ma lafiyarsa lau, bai da wata damuwa ta fuskar halittarsa, an gane ko? To amma duk da haka kuma Allah ya taƙaita samunsa, ya ƙuntata masa arzikinsa. Wani zaka ga a rana in so samu ne ya samu 2,000, ita ce za ta ishe shi. To amma da ƙyar da su ɗin goshi ake samun 1,000. To wannan miskini ne. Idan za ka ciyar irin waɗannan ake so ka ciyar, in za ka yi zakka irin waɗannan ake so ka nema, an gane ko? Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce miskinan, a ciyar da miskini, sannan wa yatiman, a ciyar da maraya. Mun san wane ne maraya. Malai ce la abalahu, wanda bai da uba, shine mutumin da babansa ya rasu bai balaga ba. Waɗansu malaman sun ce mutuwar uba kaɗai ita ce maraici, mutuwar uwa ba maraici ba ne, domin daman ita uwa ai ita ma uba ne yake ba ta dan wa ɗan, ba daga aljihunta take kashewa ba. Wannan a asali kenan, an gane ko? Da haka dan mutum mahaifiyarsa ta rasu, in ma ba a yaye shi ba, wa zai ci gaba da sai masa madara? Babansa. Da mahaifiyar ma tana nan, wa yake siya? Babansa. To menene maraicin kenan? Rashin ɗaukar ɗawainiya shine maraici, rashin wanda zai ɗauki ɗawainiyarka shine maraici, kuma musamman uba, an gane ko? Shi yasa a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yutuma ba'dal bulugi, ba a maraici bayan balaga. Wanda ya riga ya balaga to ya zama mutumin kansa. Daman ko babansa yana nan ma, in ma ya masa sadaka ce. Yanzu kai ake sa ran ma kai ma ka nemo ka ba wa mahaifin naka dan ka samu albarka. To da idan mutum ya riga ya balaga, wannan ba muskini ba ne, a ba maraya ba ne. Idan mutum mahaifiyarsa ce ta rasu, wannan ma ba maraya ba ne a kaulin wasu malamai. Shine malamin a nan ya ce ai la abalahu, wanda bai da uba. To shi ma wannan yana nuna mana falalar ciyar da maraya, wanda Qur'ani cike yake da wannan maganar. Wa yas'alunaka anil yatama qul islahul lahum khair wa in tukhaliduhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. An gane ko? Fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masqaba yatiman dha maqraba aw miskinan za matarba. A can an gabatar da yatim akan miskin, a nan kuma an gabatar da miskin akan me? Yatim. Limutlaqi dhikri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce cewa ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hataini, ni da mai kula da maraya a aljanna kamar haka muke. Abin nufi duk mutumin da yake ɗaukar nauyin maraya to zai samu aljanna maɗaukakiya kusa da ta annabawa. To shine manzo Allah ya taqrib, ya kwatanta ta hanyar kusatawa, ya ce kamar haka muke, ya haɗa tsakanin ‘yar manuniya da kuma ɗan yatsa na tsakiya. To kaga haɗa su ya nuna kusa, amma baya nuna daidai, domin ta tsakiyar tafi me? Tafi ‘yar manuniyar. Da haka ba ana nufin zaka samu aljanna irin ta annabi ba taro da taro, wannan ba zai yi ba, amma dai zaka iya zamowa kusa da annabi a aljanna. Ubangiji ya ce wa asiran, kuma suna ciyar da asir.
Malai ce asir ay al-mahbusu bi haqqin, wanda aka tsare shi saboda ya taka wata doka, saboda hukunci ya hau kansa, ma'ana ɗan kurkuku kenan ko kuma fursunan yaƙi. To duk waɗannan suna shiga ƙarƙashin asira, an gane ko? Ciyar da su, kula da su, taimakon su yana daga cikin abin da ke sa a samu shiga aljanna. A ce ka samu ka je gidan kurkuku ka dafa abinci lafiyayye ka kai wa 'yan kurkuku don su ci, ba ƙaramin lada ba ne. Suna fama da matsalar ruwa, ka je ka gyara musu bohol ɗinsu ko ka tona musu wani, ba ƙaramin lada ba ne. Ka je ka sanya musu sola don su ga haske ta yadda za su rinka gudanar da rayuwa ta cikin kurkuku, ba ƙaramin lada ba ne. Ballantana uwa uba ka je ka karantar da su addini yadda za su san Allah, yadda za su bauta wa Allah, yadda halayyarsu za ta canja ta gyaru daga mummuna ta zama kyakkyawa, ta yadda in sun fito daga gidan kurkukun za su zama mutane na gari. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Abin da da yawan mu muke rafkanuwa gabaransa, mun manta da 'yan kurkuku, wanda kuma ciyar da su da taimakonsu gagarumar ibada ce. Allah Maɗaukakin sarki yana sakayya ga masu yi da aljanna. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ga ayyukan da su waɗancan bayi suke yi, wanda wannan shi ya jawo musu shiga aljanna. Al-imam Ibn Kasir ya ce wa ammal asiru, abin da ake nufi da fursunan yaƙi, faqala Sa'id ibn Jubair wal Hasan al-Basri, Sa'id ibn Jubair da Hasan al-Basri sun ce, wa Dhahhak da Dhahhak ibn Mazahim suka ce al-asiru min ahli al-qibla, a nan ana nufin dan kurkuku musulmi. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ko ya ce kana usara'uhum yawma idhin mushrikina, ba haka ba ne, ai fursunonin yaƙi a wannan lokacin da ayat ta sauka ai kafirai ne. To da haka dai ko musulmi ka ciyar fursunan yaƙi, ko kafiri ka ciyar fursunan yaƙi, ko musulmi ka ciyar a kurkuku, ko kafiri ka ciyar a kurkuku, kana da lada. Ayar bata bambance kowanne daga ciki ba, kowanne aka yi yayi. Kamar miskinin da aka ce a taimaka, shi ma ba sai musulmi ba, domin kalmar maskana tasduqu ala muslim wa ala ghairi muslim. To haka nan kalmar al-yatim, maraya, ba inda aka ce maraya sai musulmi, a'a, har wanda ba musulmi ba maraya in ka taimake shi zaka samu lada. Manzo Allah ya faɗa a hadisi ya ce fi kulli dhi kabidin raqabatin sadaqa, duk wani mai ɗanyar hanta in ka taimake shi akwai ladan sadaka. Ma'ana duk mutum in ka taimake shi ta fuskar mutuntaka, ko da kafiri ne, Allah yana ba da lada. Yo dabba ma in ka taimake ta Allah yana ba da lada, ballantana mutum. Manzo Allah ya gaya mana wata karuwa cikin karuwan Banu Isra'ila wacce bata taɓa yin wani aikin alheri ba. Wata rana ta dawo daga yawon karuwancinta, ta wuce ta gefen wata rijiya, ta ga wani kare yana lallage, ya zaro harshen sa waje alamar yana jin kishirwa. Ya zo gefen rijiya yana cin ƙasa mai danshi saboda tsabar jin kishirwa. Sakamakon haka ta zo gefen rijiyar ta cire gyalanta da takalminta na karuwancin, ta yi guga, ta jawo ruwa ta bashi. Allah ya ce na sa ta aljanna. To in an yi wa kare wannan, ina ga mutum? In an yi wa mutumin da ba musulmi ba wannan, ina ga musulmi? Ina fata an gane. Da haka Abdullahi dan Abba zai ce kowa ma sai ce wa yashhadu li hadha. Ibn Kathir ya ce abin da ke dada shaida ga haka, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara ashabahu yawma Badrin ay yukrimu al asara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar yaƙin Badar ya umarci sahabbai da su girmama fursunonin yaki wanda kuma mushrikai ne. Fakanu yuqaddimunahum ala anfusihim indal gada. Sahabbai sun kasance idan an kawo abinci sai su ce a fara ba fursunonin yaƙin su fara ci, sai sun rage su kuma sai su ci, saboda bin umarnin Annabi. Wa qala Ikrima, Ikrima ya ce humul abidu, abin da ake nufi da asir fursuna, ya ce ana nufin bayi, bawa ko bauta, ai kamar zaman gidan kaso ne. Waqtara Ibn Jaririn, Ibn Jaririn ya zaɓi wannan fassara ta Ikrima kan cewa bayi ake nufi, li umumil ayati lil muslimi wal mushriki, ya ce domin ayat ta yi kan mai uwa da wabi, ta shafi musulmi, ta shafi wanda ba musulmi ba. Sai ya ce wa haka za qala Sa'id ibn Jubair wa Ata wal Hasan wa Qatada. Ibn Kasir ya ce wa qad wassa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil ihsani ila al ariqa'i fi ghairi ma hadisin. Manzo Allah yayi wasici da a kyautata wa bayi Cikin sama da hadisi guda ɗaya. Kala Mujahid, Mujahid ya ce humul mahbusu, huwal mahbusu, su shine wanda aka tsare a gidan kaso. Ay yut'imuna at'ama li haula, abin nufi dai suna ciyar da abinci ga waɗannan, wa hum yashtahunahu, tare da suna sha'awar abincin, ba wai lokacin da ya lalace ko ya riɓe ba. Wa yuhibbunahu, kuma suna son abincin. Qa'ilina bi lisanil hali, kuma suna faɗa a cikin zuciyarsu ba wai da bakinsu ba, suna cewa inna ma nut'imukum liwajhillah, ku sani mu kaɗai muna ci da ku ne dan fuskar Allah, ai li talabi ridahu wa thawabihi, dan neman yaddarsa da ladansa. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma nufin ku yi mana sakayya ko ku yi mana godiya. Malai ce shukuran, ai wa yunfiquna amwalahum allati lahum ragabatan fiha, lahum ragabatun fiha li ahli alhajati, suna ciyar da dukiyoyinsu wanda suna sha'awa, suna da kwaɗayi ga ma'abuta buƙata. Kana al-infaqu ghayra muqayyadin, da ciyarwar ba a yi mata kaidi ba, thumma da sannan sai daga baya aka yi mata kaidi biz zakka, da cewa zakka, wa ma za da alaiha, da abin da ya karu akan haka kuwa, fa huwa khairun, wannan kuma dan neman lada ne. Wa yaquluna, suna cewa inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina, mu abin da yasa muke haka saboda muna jin tsoro ne daga Ubangijinmu, yauman, wani wunin da abusan, ai taklahul wujuhu fihi, wunin da duk wata fuska idan ka ga mai ita a cikinsa zaka ga ya turbine, alamar yana cikin damuwa. Ai karihul manzari, babu kyan gani, li shiddatihi, saboda tsananin wannan wuni. Kamɗariran, kuma wuni ne mai tsanani, fi zalika, dangane da abin da ya shafi haka, ma'ana wuni ne wanda a cikinsa babu sauƙi, alamomin mutane da ka gansu a wannan rana zaka gane haka. To amma a nan abin da ake nufi da mutane wanda suke cikin damuwa, Allah ya faɗe su a ayoyi da dama, su ne kafirai. Amma mumini a wannan rana ba za ka ga ɓacin rai ko damuwa a gare shi ba, da kaga fuskarsa za ka ganta a cikin annashuwa. Duk da wasu malaman suka ce a'a, in an gama hisabi ba, in mutum ya san matsayinsa ba, amma kafin haka da mumini da kafiri ko a cikin damuwa yake, da muminin da kafirin kafin a yi hisabi, kafin kowa ya san matsayinsa, to kowa in ka gan shi za ka ga fuskarsa ta turɓune, alamar babu far'a, babu annashuwa, yana cikin damuwa da fargaba. An gane ko? Domin ita wannan ayar idan muka lura da kyau, ai akan muminai take magana, kuma muminan ne suke faɗa da kansu. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana magana ne akan ibadullahi al'ubudiyyal khassa, ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjiran. Kaga ibadullahi din a nan yan aljanna ake nufi. Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatiran wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtariran. Suka ce a nan ai mu'minai ne suke magana, ma'ana har su abin ya shafe su. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda Nana Aisha ta tambaye shi, da annabi ya ce mutane za su tashi tsirara, babu wando, babu riga, babu takalmi, ba su da komai, kaciyarsu duk ta zama loɓa. Sai Aisha ta tambayi manzo Allah ta ce, ya ma'aikin Allah, shin za mu gane junanmu? Mutum zai gane sirikinsa saboda kunyar siriki tsakaninsa da siriki, to kuma a ce an tashi tsirara? Sai Aisha, sai manzo Allah ya ce a'a, a waje uku dai ba mai gane kowa, kuma kowa ta kansa yake yi, wajen karɓar littafi, wajen tsallake siraɗi, an gane ko? Na manta waje na ukun. Manzo Allah ya ce a irin waɗannan wajaje to babu wannan, kowa ta kansa yake. To amma bayan an gama wannan, mutum ya ga ya tsallake siraɗi, ya karɓi littafinsa da hannun dama, to wannan a nan ne ake bambancewa, mumini zai koma fara'a, kafiri zai dawwama a cikin damuwarsa da turɓunewa fuskarsa. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslabtum fil ayyamil khaliya. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Shine Allah ya ce wujuhun yawma idhin musfira, Dahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin 'alaiha gabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Da haka akwai lokacin da zaka ga muminai suna cikin fara'a da annashuwa, kafirai kuma suna cikin damuwa. Akwai kuma lokacin da kowa ma zaka gan shi cikin wannan damuwar, domin as-sa'atu mawaqif, ita alkiyama gaba gaba ce, get get ne. A wani get din kowa yana cikin damuwa, amma in an tura gaba to yanzu wasu sun fita daga damuwar, wasu kuma suna nan a ciki. Allah ya tsare mu. Da haka suna cewa inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, lalle mu muna jin tsoro daga Ubangijinmu naunin nan wanda abusan fuskoki zaka gansu a turbine, kamtariran cikin mawuyacin hali, cikin tsanani, cikin alamar damuwa ga ma'abuta dukiyoyi ina fuskokin kai. Al-imam Ibn Kasir ya ce qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, Ali dan Abi Talha ya faɗa ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce kalmar abusan tana nufin dayyiqan, ƙuntatatta ko cikin ƙunci. An gane ko? Ma'ana zaka ga fuskoki a cikin ƙunci, ko kuma wannan ranar rana ce mai ƙunci, kamar yadda Allah ya ce wa zalika yawma idhin yawmun asir, rana ce mai wahala, alal kafirina ghairu yasir, ba ta da sauƙi ga kafirai. To sannan ya ce qamtariran, Abdullahi dan Abbas ya ce qamtarir ana nufin dawil, rana mai tsananin wahala kuma gata da tsawo, ba mai awa 24 ba irin kwanakin duniya. An gane ko? Qala wa qala Ikrima wa ghayruhu anhu, Ikrima da waninsa sun faɗa ruwaya daga Abdullahi dan Abbas fi qawlihi, game da faɗin Allah yawman abusan qamtariran, ya ce ya abasul kafiru yawma idhin hatta yasila min baini ainihi araqun mislal qatrani. Ya abasul kafiru yawma idhin, kafiri zai turbine fuska a wannan rana, hatta yasila min baini ainihi, har sai kaga a tsakankanin idansa guda biyu wani ruwa ko gumi yana karyo masa, araƙun gumi mislal qatarani, mai kama da narkakkiyar dalma ta fuskar tsananin zafi. Wa qala Mujahid, Mujahid ya ce abusan, abin da kalmar abusan take nufi ai al'abisu ash-shafataini, yana nufin mai kullallan labba guda biyu, babu fara'a babu magana. Shine yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamun, daidai da faɗin wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum. An gane ko? Daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki la tasma'u illa hamsan, ma'ana rana ce da kowa yana cikin firgici, yana cikin tsoro, babu magana, abin da kawai kake ji a cikin mutane sai dai numfashi, amma babu wani motsi ko na yunƙurin magana ko na yunƙurin wani furici. Da haka ya ce taqbidul wajhi bis-saburi. Wa qala Sa'id ibn Jubair ta'basu fihi alwujuhu min alhawli, fuskoki za su turbine a wannan rana saboda tsabar tsoro. Qamtarir ya ce taqlisul jabin, shine nannadewar goshi, wa ma bainal ainaini, da abin da ke tsakanin idanduna guda biyu, min alhawli, shi ma saboda tsananin firgici. Ma'ana kalmar qamtarir wasu malamai sun fassara ta da cewa shine tattarewar fatar goshi da kuma fatar tsakanin ido da ido, domin idan mutum yana cikin damuwa to zaka ga fuskarsa ta canja, fatarsa ta yi yaushi, ta yayyankwane, kila ma kaga jijiyoyin wuya sun tattashi ko jijiyoyin goshi, kila ma kaga alamar jan jini idan mutum mutum ne wanda yake mai farin fata. Yanzu nan sai kaga kamar an dake shi, roɗo-roɗin jini duk fuskarsa ta nuna haka. Wa qala Ibnu Zaid, Ibnu Zaid ya ce al abusu ash-sharru, abin da kalmar abus take nufi tana nufin mummunan abu, wal qamtariru ash-shadidu, abin da kuma kalmar qamtarir take nufi shine abu mai tsanani. Ubangiji ya ce fa waqahum Allahu sharra dhalika al-yawmi, sakamakon wannan abu da suke yi na biyayya ga Allah, kama daga cika bakance, kama daga ciyarwa da dukiyarsu, kama daga ikhlasi, kama daga taimako, Ubangiji ya ce sakamakon haka fawaqahum Allah, sai Allah ya tsare su sharra zalikal yaumi, mugunyar wannan rana. Ma'ana duk wani mummunan abu da ke cikin wannan rana, to su sai Allah ya tsare su. Kamar ana baka sata ansa ne, in ka kiyaye waɗannan abubuwa da aka ambata a baya, to kai ma Allah zai tsare ka wannan ranar. Duk wani abin kin cikinta ba za ka game da shi ba, in dai za ka kula da imani, in dai za ka kula da taimako, in dai za ka tsare ikhlasi, yi dan Allah, to insha Allah ba ka da fargaba a gobe kiyama. Daidai da innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Daidai da innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Da haka Ubangiji ya ce fawqahum Allahu sharra dhalika al, sai Allah ya tsare su daga mugunya a wannan rana, ma'ana duk wani mummunan abu da zai faru a ranar su Allah ya tsare su. Walaqahum, kuma sai ya ba su nadratan ni'ima, ai hasanan, kyawun fuska, wa ida'atan, da haske, fi wujuhim, a fuskokinsu, wa sururan, kuma ya ba su farin ciki da annashuwa. Da kaga fuskokinsu zaka gansu suna cikin ni'ima, su ba sa cikin damuwa. Sannan zaka ga alamar hakan daga mu'amalarsu, domin labarin zuciya daman a tambayi fuska. An gane ko? Shine Allah ya ce wa wujuhun yawma idhin nadira, ko wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Kalmar nadra din shine abin da ake nufi a nan. Idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, ko fawaqahum rabbuhum sharaban fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru. Ubangiji ya musu sakamako dan haƙurin su, jannatan, ya ba su aljanna, wa hariran, kuma ya ba su tufafi na alhariri. Mala ya ce bi sabarihim anil ma'siyati, sakamakon haƙurin su na biran saba wa Allah. Malamai sun ce haƙuri iri uku ne: akwai as-sabru ala ta'atillah, akwai as-sabru an ma'siyatillah, akwai as-sabru ala aqdarillah. Kayi haƙuri bisa ga yi wa Allah da'a, kayi haƙuri ga biran saba wa Allah, domin in ba da haƙuri ba, ba za ka iya bin Allah ba. Wasta'inu bis sabari was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashiyin. To haka nan ka yi haƙuri ga biran saɓa wa Allah, domin saɓan Allah yana da daɗi na ɗan wani lokaci. In ka ce za ka biye wa daɗinsa, to ba za ka iya kiyaye doka Allah ba. To amma idan ka cije ka haƙura, daɗin daman na ɗan wani lokaci ne, da ya wuce, wanda ma ya saɓa wa Allah abin da zai biyo baya shine nadama. Shikenan kai kuma kana zaune lafiyarka. To sannan Allah ya alƙawarin zai rinka jarraban mu lokaci bayan lokaci. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashshiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka idan Allah ya jarabce ka da wata musiba, kai haƙuri. Manzo Allah ya ce ajaban li amri al-mu'mini inna amrahu kullahu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Mamakin al'amarin mumini, shi ko ina ta faɗi sha baya asara in dai ya sifantu da sifar imani. Manzo Allah ya ce in asabatu sarra, idan abu mai farin ciki ne ya same shi ko mai faranta rai, shakara, sai ya gode wa Allah, fa kana khairan lahu, godiyar sai ta jawo masa wani alherin. Wa in asabathu darra, idan kuma abun bakin ciki ne ya same shi, sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu, ai fa kana sabru khairan lahu, haƙurin sai ya zame masa alheri. Domin duk wanda ya haƙuri, to Allah Maɗaukakin sarki sai ya masa ladan da bai da iyaka. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. To da haka a nan dai Allah yana gaya mana menene ya ja 'yan aljanna suka samu aljanna. Ayyukan kirki ne wanda ƙololuwa na ƙarshen su shine haƙuri, domin in ba da shi ba to duk ba za a iya komai ba. To a nan malamai suka ce wannan ya nuna mana cewa ashe kenan aljanna da aiki ake samunta. Ina fata an gane. Matakin farko na ka samu aljanna shine me? Aiki. To sannan daga baya kuma sai me? Rahama. Domin gashi nan Allah sau da dama a Qur'ani in ya faɗi kaza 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 kaza, sai ce sakamakon kaza, jaza'an bima kanu ya'maluna wa jazahum bima sabaru wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'maluna. Daka aljanna da aiki ce, amma idan ka yi aikin, to aikin kaɗai baya isa ya kai ka, sai kuma Allah ya haɗa da rahama. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, Na rantse muku da Allah, babu wani wanda aikinsa zai kai shi aljanna. Suka ce, ko kai? Ya ce, ko ni, illa an ya tagammada ni Allahu bi rahmatin min, sai dai fa in Allah ya haɗa min da rahamarsa. To abin nufi ka gane cewa kar ka zauna ka ƙi yin aiki ka ɗauka za ka shiga aljanna alfarmawa ne. A'a, farko aiki ne, na biyu kuma kada ka ruɗu da aikin ka ɗauka ai mu aikinmu ya isa. Aikinka ba zai isa ba ko kai waye. In dai annabi zai ce aikinsa ba zai isa ba sai an haɗa da rahama, to min babi aula duk wanda ba annabi ma ba haka ne. To amma akwai waɗanda suke ganin aljanna ba sai ka yi aiki ba. To wannan kuma kuskure ne. Ƙur'ani cike yake da dalilai da suke nuna aljanna da aiki ake samunta. Akwai kuma waɗanda suke ganin yawa in dai muna da aiki ai kuma ba sai Allah ya sa mana hannu ba. A'a, to wannan kuma ba zai yi ba. To wannan shine tsantsar imani. Bainal khawfi war raja, kana tsoro kuma kana sa rai. Kana tsoro saboda ka san azabar Allah, kana sa rai kuma saboda ka san rahamar Allah subhanahu wata'ala. Mun fasara da abin da kaza wajazahum bima sabaru. Ka karanta muttaki'in. Ubangiji ya ce muttaki'ina. To sannan an ce jannatan wa harira, Allah ya ba su aljanna, ya ba su alhariri. Aljanna dai mun santa, alharir kuma shine tufafin da yan aljanna za su sa, wanda Qur'ani yayi ta faɗarsa a wajaje da dama. Aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabraq wa yalbasuna thiyaban khudran min sundusin wa istabraq. An gane ko? To da shi alharir malamai suka ce iri biyu ne, akwai sundus, an gane ko, akwai kuma istabraq. Wasu ka ce sundus shine mai kaurin, istabraq kuma mara kauri, ko ka ce cotton da linon, an gane ko? Ubangiji ya ce muttaki'ina, suna kishin gide.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا.
Ubangiji maɗaukakin sarki ce muttaki'ina, zaka gansu a kishin gide. Kalmar muttaki'ina hali ne, shine mala ya ce halun min marfu'in adkhaluhu al-muqaddar. Yace muttaki'ina hali ne daga fi'ili marfu'i, an gane ko? Ai wajazahum bima sabaru jannatan wa harira muttaki'ina. Ubangiji ya musu sakamako na haƙurinsu, ai hum, ya ba su aljanna kuma ya ba su tufafin alhariri. To sannan kuma a aljannar da zaka gansu hum muttaki'ina, zaka gansu a kishingide. Daka muttaki'ina din hali ne na zamiri marfu'i wanda an shafe shi, almuqaddar, abin kaddarawa, an gane ko? Ko kuma ka kaddara da fi'ili amri, ai udkhuluha muttaki'ina, udkhuluha, ku shigi aljannar, muttaki'ina, kuna masu kishingida, an gane ko? To shine malai ce hali ne na fi'ili marfu'i bi ma'ana udkhuluha, wanda shine fi'ilin udkhuluha ai antum. To daka wannan fi'ilin udkhuluha muqaddar ne, to amma sai aka kawo halinsa a madadin ambatansa. Ubangiji ya ce muttaki'ina fiha alal ara'ik, suna kishingida a cikinta akan gadaje. Kalmar ara'ik jam'u arika. Arika shine gado irin na shaƙatawa, ba wai gado na kwantawa kwanciya ta bacci ba. Irin gadon da zaka ga ana kawo shi gefen ruwa, idan an yi wanka an yi wanka sai a fito a zo a kishingida. Shi wannan shi ake kira da suna al'arika. Malai ce asururu fil hijali, gadaje waɗanda suke masu labule, domin gado mai labule ya fi gado mara labule ni'ima. La yarawna fiha shamsan, saboda labulen gadon nema ba sa gano rana fiha a cikin aljanna. Ai la yajiduna, abin nufi ba sa tarar da fiha a cikin aljanna shamsan, zafin rana. Malai ce halun thaniyatun, kalmar la yarawna shi ma hali ne na biyu.
Ma'ana muttaki'ina sannan kuma la yarawna, dukkaninsu hali ne. Da haka bayan kasantuwarsu a kishingide kuma a lokaci guda ba kuma sa hango rana, domin shi tsiyar zama a bakin ruwa wani lokaci rana ce take damun ka. Shi yasa zaka ga masu zama a gefen ruwa sai sun ɗan yi rumfuna, dan rumfunan su rinka hana musu mai zafin rana. To su 'yan aljanna suna kishingide, sannan kuma rana ba ta isowa inda suke, ballantana ta dame su. Wala zamhariran, hakanan ba sa jin huci na tsananin zafi ko da kuwa ba su ga ƙwallon ranar ba, domin a wani lokaci babu ƙwallon rana a zahiri amma kuma akwai hucin zafinta. Shine mala ya ce ai la harra wala barda, yanayin dai taƙaice babu tsananin sanyi ba kuma zafi. Awil mukhtaru zamhariru shiddatul bardi, ko kuma a wani ƙauli malamai sun ce azzamhariru shine tsananin sanyi. To da aka ce la yarawna fiha shamsan, kaga an kore zafi, wala zamhariran an kuma kore sanyin. To amma waɗansu malamai suka ce zamhariru shine zafin rana ba tare da ganin ƙwallon ranar ba. Irin wani lokaci zaka ga sama babu ranar amma kuma a gari akwai mai zafi, to duk babu wannan. Shine mala ya ce ai la shamsa fiha wala qamara, abin nufi dai babu rana a cikin aljanna kuma babu wata, wala faiha kuma babu huci, wala zamharira kuma sannan babu sanyin jaura. Ai annal jannata tastadi'u bi nuril arshi, abin nufi ita aljanna haskenta na al'arshi ne ba na rana da wata bane, ba kamar duniya bace. Ita duniya in dai kaga haske a cikinta to ɗayan biyu ne, in ba rana ba wata. To kuma kowanne daga cikinsu yana damun mutane a wani lokaci. Rana in ta fito duk da tana da amfani na ta haskaka wa mutane, amma kuma zafinta yana me? Yana cutar da su. Wata duk da idan ya fito haskensa yana haskaka wa mutane, amma kuma sanyinsa yakan cutar da mutane. To shi yasa sai Allah ya ɗauke wa aljanna rana da wata. To kila wani ya ce to daga ina take samun haske in haka ne? To shine aka ce hasken aljanna daga hasken al'arshin Ubangiji ne subhanahu wataala. Wa hiya mu'tadilatul hawa'i, sannan ita aljanna iskar ta madaidaiciya ce, bata yawa ba kuma bata gaza ba, ba kamar duniya ba. Wani lokaci ka ji babu iska garin yayi dub dukka damu, wani lokaci kuma in aka sako iskar ta dame ka. To ita aljanna duk babu wannan matsalolin a cikinta. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wadaniyatan alaihim dhilaluha, to sannan kuma dhilaluha inuwoyin aljanna da ababan ɗasatta daniyatan alaihim kusa kusa suke gare su, ai qaribatun kusa. Malai ce utifa ala mahallin mahalli la rauna, an yi adafin daniyatan ne akan mahalli na la rauna, an gane ko? Ai ghairu ra'ina, abin nufi har ila yau ba sa gani me rana, ba sa ganin wata. To me ya hana su ganin ranar? Daniyatan alaihim zilaluha, saboda inuwar kusa kusa take. Me ya hana su jin hucin ranar? Saboda daniyatan alaihim zilaluha, inuwar kusa kusa take. Domin wani lokaci zaka ganka ga ka a cikin inuwa amma kana jin zafi, musamman idan inuwar ta yi nesa da kai. In inuwa ta yi nesa da kanka, to hakan yana ba wa rana ikon ta shigo tsakani ta hanyar huro maka zafi da huro maka huci. Amma in dai inuwa ta yi ƙasa-ƙasa, to hucin rana da zafinta ba zai damu wanda yake cikin inuwa ba. To da haka kamar Allah yana gaya mana abin da yasa 'yan aljanna ba sa ganin rana, saboda inuwa ta aljanna kusa take da su. Abin da yasa 'yan aljanna ba sa jin zafi da hucin rana ko da ba su ga kwallonta ba, saboda inuwar aljanna kusa take da su. Shine ma'anar wadaniyatan alaihim zilaluha. A wata ayar Ubangiji ya ce qutufuha daniya, ababan tsinkar na aljanna kusa kusa suke. Domin abubuwan da suke ba da inuwa a aljanna bishiyoyi ne kuma masu ‘ya'ya. Daka bishiyar ƙasa-ƙasa take ta ba da inuwa, sannan ƙasa-ƙasa take don a tsinki abin tsinka ta yadda ba sai an sha wahala ba. Domin yanzu wani lokaci za ka ga mangwaro a duniya akan bishiya, kana sha'awarsa amma ba za ka iya bin sa ka tsinko ba. Daka kafin ka same shi sai ka sha wahala, sai ka yi ta jefe-jefe. Wani lokaci sai ka hau tsani, wani lokaci garin ka hau bishiyar mangwaron ka yaga riga ka kurje. To duk irin wannan matsalar a aljanna babu. Ubangiji madaukakin sarki ce masalul jannati allati wu'idal muttaqun, Tajri min tahtiha al-anharu ukuluha da'imun wa dhilluha. Tilka uqbal ladhina taqaw. Ubangiji ya ce wannan shine makomar waɗanda suka kiyaye dokokin Allah. Wa uqbal kafirin nar, kamar yadda kuma makomar kafirai ita ce wuta, Allah ya tsare mu. Mala ya ce alaihim zilaluha ay shajaruha, bishiyoyin aljanna kusa kusa suke gare su. Wa dhullilat khutufuha, sannan ababan ɗasa, duk wani abin tsinka shine khutuf, an gane ko? Tadlilan, an yo ƙasa ƙasa da su matuƙar ƙasa. Mala ya ce udniyat thimaruha, ana nufin ƴaƴan itaciyar aljanna an kusanto su zuwa ga ƴan aljanna. Fa yanaluha alqa'im wal qa'id wal muttaji, idan mutum yana tsaye ma zai iya tsinka, in ma a zaune yake zai iya tsinka, in ma a kwance yake zai iya tsinka. Malamai suka ce wato bishiyoyin aljanna Allah ya yi programming ɗinsu ne da 'yan aljanna. Idan a tsaye kake kana so ka tsinka, sai bishiyar ta zama daidai tsawonka. Yanzu da za ka kwanta sai ta biyo ka, da za ka zauna sai ta biyo ka. Amma kaga bishiyar duniya ba haka take ba, sai dai kai ka bi ta. To wannan yana daɗa nuna maka ni'imar aljanna. Ma'ana ita dai aljanna a taƙaice jin daɗi ne siryan ba wahala. Amma ita ko duniya, ko mutum kaga yana jin daɗi to akwai wahala a tare da shi, ko dai ya ji wahalar kafin ya ji daɗin, ko kuma bayan jin daɗin wahala za ta zo, ko kuma ma a tare ake 50-50. Yanzu mutum ne zai je ya wuni yana dako, da daddare kuma sai ya zo teburin mai shayi a fasa masa kwai, a yi masa haɗin kauri, a yi masa indomi. To ai kaga guminsa yake sha, ya sha. Wani kuma a lokaci guda yana cin daɗin yana shan wahala, kamar mai cin kifi karfasa. Kana cin kifin daɗi kake ji, amma kana fama da me? Ƙaya. Kamar mutumin da zai sha lemo kuma shi zai je tsinko daga bishiyar, kaga dole sai ya sha fama da me? Ƙaya. Kamar mai shan zuma ne kuma shi zai je tsinko, sai da ya sha wahala sannan ya ɗebo zuma. To amma a aljanna duk wata wahalar an cire, kawai daɗin ne, saboda me? Ka riga ka gama wahalar a duniya. A can kuma abin da ya rage shine jin daɗin da kuma rahamar Allah. Ka samu ciki da rahamarka. To sai mu tsaya a nan saboda lokaci ya ja, duk da an riga an karanta, to amma bari mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.